Short, kawai ma ni nayi gaba ne kawai, yanzu ba ta comedy nake ba. Abu na
Kun ce na ce Ngulde, na ce Ngulde, na wuce Ngulde. To jama'a, ba
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ƙaramar magana ta zama babba tun bayan da Bilal Bila ya hira da Abdul Gaya, inda ya bayyana a cikin hiran kan cewa yanzu ya wuce ajin Ngulde. Kowa kuma ya san cewa Ngulde babban abokinsa ne, tare suke yin comedy ma da sauran wasu abubuwa. Wanda daga nan ne fa cakwakiyar ta soma. To bayan sakin wannan faifan hira ne sai kuma fans ɗin Ngulde suka fusata, inda suka fara yi wa Bilal Bila martani kan cewa bai kamata ya harɗa ƙafa ya dinga faɗa musu magana da izza don ya ga ya je shi hira da Abdul Gaye ba, yana cewa a yanzu ya wuce ajin Ngulde. Daga nan fa abubuwa suka fara zama abin da suka zamo, saboda daga wannan lokaci ne fa aka fara rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu. To daga nan kuma sai aka ji wani faifan live video inda aka ji Bilal Bila na mai da martani kan abubuwan da ke faruwa. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Yamma za ku iya koma ku je ku ƙara kallon kai amsan da yasa za ku ga ba ma yin bidiyo sosai. Bambanci na, ni ina Kano, Ngulde yana Kaduna. Amma kawai in short, kawai ma ni nayi gaba ne kawai, yanzu ba ta comedy nake ba. Abu na farko, ban ce Ngulde ya ci baya ba ko yana wani mataki na daban, ko ba haka ba? Kuma ni ban ma kira sunan Ngulde ko na ce na fi shi ko na ba a cikin question amsa na da na bayar. Amma ina so ka ƙara playing bidiyon ko a yanzu mutane su ƙara tabbatar da amsan da na bayar daidai ne da wanda na faɗa yanzu da kuma su wanda mutane suke yaɗa ka da ita daban.
So yanzu abin da kai kake nufi a taƙaice, irin like yanzu kai ba harkan comedy ka sani ba.
Ba, ina da wasu sabgogi na daban wanda kawai su nake so na yi, kawai na yi gaba, ka gane, an wuce gurin kawai yanzu.
Yanzu okay, amma kuma ko za ku ci gaba da shooting tare? That was you mean.
Na me kace?
Amma kuma za ku ci gaba da content tare?
Za mu ci gaba da comedy tare.
Shine abin da kake nufi, irin like kai yanzu Kace
Ta kama ta kama. Ta kama, za mu ci gaba da
To bayan ganin wannan faifan bidiyo na Bilal Bila kuma, a safiyar yau sai gashi muka tashi da faifan bidiyon Bilal Bila inda ya fito bainan nasi yake bawa 'yan side ɗin Ngulde haƙuri, wato fans ɗin Ngulde, kan cewa shi fa wannan maganan da ya ba da wata manufa ya yi ba, amma su yi haƙuri. Inda su ma suka ƙara mai da martani kan cewa ai da izza ya faɗi magana irin shi yanzu ya zama shege, bari ya musu iskanci. Wanda daga bisani dai abubuwan dai babu daɗi. Ga dai inda Bilal Bila ya yi ba da apology, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Da ake kare misali ya zo ƙarshe fact. Kun ce na ce Ngulde, na ce Ngulde, na wuce Ngulde. To jama'a, ba haka nake nufi ba. Wayanda suke tunanin kuma haka nake nufi, dan Allah, da ku da Ngulde da duk abokanai shi da suka ɗau abin nan suka canja shi ya zafi, ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Shi ne duk wanda ya canja magana ta ya ce na ce na wuce Ngulde, to ba haka ba ne ba. Kawai kun canja magana ne ko kuma dama wani abu a ƙasa. Ni ina tunanin misali, I'm sorry to say, ku ɗauka haka nace, yanda ake ɗauko abun ake yaɗa shi, bai kamata a ce biyan ana yawo da shi ana cewa na ce kaza. Ne na ce ina zagi kaza ba ko na zagi wani. Dan Allah, duk wanda yake jin haushi na kan bidiyon nan, I'm sorry, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Upcoming comedians kuma da kuke ta zagi na comment, ni ba haka nace ku daina comedy ba. Nace in ba ku fara ba, kar ku, in kuna da harkar da za ku yi, makaranta ko na ba ku.